العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yini na Lahadi, yini na ƙarshe cikin watan Zulhijja a wannan shekara ta 1418, wanda ya dace da 26 ga watan Afrilu na shekara ta 1998, don ci gaba da darasinmu na Kitabu Tauhid. Yau za mu tashi babu shafa'ati. Babu shafa'ati wa qaulillahi azza wa jalla: wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'. Wato babin da za mu tashi a kai zai yana magana ne akan ash-shafa'a. Ash-shafa'a kuma shine ceto. Asalin kalmar ash-shafa'a daga shafa'a yashfa'u ne. Yayin da mutum ya mayar da abu ya zama biyu sai a ce shafa'a. Wato kishiyan shafa'i shine wutri. Idan an ce ash-shafa'a a istilahin malamai, a yaren malaman shari'ar musulunci, shine at-tawassutu lil ghairi bi jalbi manfa'atin aw daf'i madarra. At-tawassutu lil ghairi bi jalbi manfa'atin aw daf'i madarra. Abinda ake nufi da ceto shine ka shiga tsakiya tsakanin mutum biyu, na farkon su mai rauni, na biyun su kuma mai ƙarfi, sai ka shiga tsakiya don taimakawa mai raunin ya samu shiga, ya samu amfanuwa a wurin mai ƙarfin. Wannan shine ceto. Ina fatan kun fahimta da kyau. Wannan shine ake nufi da suna ceto. To ayoyin da malam zai karanto mana da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam dan fayyace mana ceto, dan saboda ceto iri biyu ne, akwai wanda shari'a ta tabbatar, akwai wanda shari'a ta kore. Malai ce babu shafa'ati wa qaulillahi azza wa jalla, da faɗin Allah maɗaukaki, wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un la'allahum yattaqun. Ana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ce anzir, kayi gargaɗi, kayi jan kunne, bihi da shi. Bihi a nan da shi ana nufin Alqur'ani, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya ce wa anzir bihi, lokacin da zaka razanar da mutane ka yi musu barazana da ayoyin Alqur'ani, lokacin da zaka wa'azantar da mutane ka yi musu wa'azi da ayoyin Alqur'ani mai girma. Da Alqur'ani shine hikima, ba kawai da son zuciyarka ko da basirarka ba, a'a, da abin da Allah ya faɗa cikin Alqur'ani. Wa anzir bihi allazina yakhafuna an yusharu ila rabbihim. Wa anzir, ka yi gargaɗi, bihi da Alqur'ani. Ga wa za ka yi gargaɗi? Allazina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, waɗanda suke jin tsoron a tara su a wurin Ubangiji, waɗanda suke jin tsoron haɗuwa da Allah gobe kiyama, su ne suke moriya da wa'azin da ake yi da Alkur'ani mai girma. Yayin da za a tashe su gaban Ubangiji din, laisa lahum min dunihi waliyun, ba su da wani min dunihi koma bayan Allah waliyun mai taimako, wala shafi'un, ko ba su da wani mai ceto. Wato kenan Ubangiji ta'ala na kore taimako cewa ba mai taimakawa sai wa? Sai shi. Sannan kuma yana kore ceto cewa ba mai yin ceto sai wa? Sai shi. Dan shi Allah shine mamallakin ceto din, shine mai mallakar ceto. To da haka sai a ji tsoron shi dan saboda a dace da taimakonsa, ko dan saboda a dace da ya sa mutum cikin ceton masu ceto a gobe kiyama. Ina fatan kun fahimta. To mun ce an zurbihi, lamiri a nan yana nuna Alqur'ani, tare da cewa inda za mu karanta ayoyin da suke kafin wannan babu inda aka ambaci Alqur'ani, wanda lamiri kuma ya kamata ya koma zuwa ga wani abin da an ambace shi baya kusa. To amma babu inda aka ambaci Alqur'ani a kusa kusa inda wannan ayoyin suke. To amma malamai suna fassara Alqur'ani ne da Alqur'ani.
Suka ce inzari ana yin sa ne da alqur'ani. Wa kazalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan litunzira ummal qura wa man hawlaha wa tunzira yawmal jam'i la rayba fihi. Auhayna ilayka qur'anan arabiyyan, mun yi maka wahayin alqur'ani saboda mai litunzira, dan kai me gargaɗi. In ka tashi gargaɗin da me zaka yi? Da alqur'ani. Sanala ce fa zakkir bil qur'ani man yakhafu wa'id. Sana Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin litunzira man kana hayyan wa yuhiqqa alqawlu 'ala alkafirin. Kaga duk a daidaikun ayoyin nan an ambaci alqur'ani a sarari, sunansa ya fito karara. To a nan sai aka ambaci lamiri, aka ce wa anzir bihi, kaga bi maza kenan? Bil qur'ani kenan, bi dalili zikruhu fi baqiyatil ayat. Kai gargaɗi ga waɗanda suke jin tsoron a tara su gaban Ubangiji yayin da za su zanto ba su da wani mataimaki ba Allah ba, sannan ba su da wani mai ceto, la'allahum yattaqun. Kai wannan gargaɗin gare su domin su zanto masu takawa. Wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, qul lillahi shafa'atu jami'a lahu mulku samawati wal ardi thumma ilayhi turja'un. Ubangiji ce qul, ka ce da su, lillahi shafa'atu, ceto mulkin Allah ne jami'an gaba ɗaya. Shine malamai suka ce faɗinsa cewa jami'an gaba ɗaya, wannan na nuna ceto kala-kala ne. An fahimta ko? Wannan na nuna anna shafa'ata ta ta'addadu, ceto yana ƙididdiguwa, akwai iri kaza, akwai iri kaza, akwai iri kaza. To duka kowanne daga cikin ceto dai mallakar Allah ne gaba ɗaya. Babu wani ɓangare na ceto wanda wani bil'adama ko mala'ika ke mallakarsa, dukkan ceto mallakar Allah ne. To tunda mallakar Allah ne, wa za a roƙa ceto kenan? Sai Allah ta'ala shi kaɗai. Musamman abin da zai ƙara na abin nan, kaga ya ce lillahi shafa'atu, ƙa'ida lillahi khabar ne muqaddam, ash-shafa'atu shine mubtada mu'akhkhar, wanda taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidu al-hasra a wurin malaman balaga. Suka ce duk abin da haƙƙinsa ne a kai shi ƙarshe sai aka dawo da shi farko, to wannan na nuna fayyace magana da iyakance ta. Ma'ana ana nufin ceto wani killataccen haƙƙi ne na Allah shi kaɗai, wani baya tarayya da shi. Shi yasa aka gabatar da lillahi a yamakon a ce ash-shafa'atu lillahi, sai aka ce lillahi shafa'atu. Domin da an ce ash-shafa'atu lillahi, Allah yana da ceto, to wannan baya hana kuma wani ya samu ceto. Amma da aka ce lillahi shafa'atu, Allah ne kadai ke da ceto, wannan na hana wani ya samu kenan. Kun fahimta da kyau? Wa qawlihi man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni, da kuma faɗin Allah ta'ala da ya ce man zal ladhi yashfa'u indahu, wane ne wanda zai yi ceto a wurinsa? Ma'ana babu wanda zai yi ceto a wurin Allah ɗin illa bi iznihi, sai da izininsa shi Allah ɗin. Ka ganin gurin man ba wanda nake nufi ba, yanzu baka san me zan faɗa ba, ka yi riga malam masallaci. Man a nan gurin shine mubtada ko? To za sai zama mai kenan khabar al-mubtada man zallazi. To shine suka ce za ɗin nan shi ma ismul mawsul ne, daidai yake da allazi, sai ya zanto allazi na bayan sa taukidi ne gare shi. An gane ko? Kamar ka ce manillazi allazi yashfa'u indahu, wane ne wanda ya isa ya ceto a wurin Allah? Babu shi sai inda wa? Illa bi iznihi, dole sai inda izininsa. Suka ce domin za ismul mausul ne, allazi ma ismul mausul ne, za bi ma'anar lazi, sai ya zanto taukidi ne. An gane ko? Waɗansu suka ce a'a, za ɗin wannan wato harafi ne za'id wanda ke la mahalla lahu min al-i'rab, wato kamar man allazi yashfa'u indahu ne kawai. Ma'ana dai a nan irin wannan tarkibin abin da yake nufi man ɗin nan tana korewa ne, kamar ka ce la ahada yashfa'u indahu, dan nuna cewa korewa take yi, Yasa aka kawo harafin istisna'i a baya, illa aka kawo illa istisna'iyya a baya. Ma'ana dai ba wanda sai ya ceto a wurin Allah sai inda izinin Allah a gobe kiyama. Wa qawlihi, da faɗin Allah ta'ala, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'a illa min ba'di an ya'zana Allah liman yasha'u wa yarda. Wa kam min malakin fis samawati, kam dinna a nan khabariya ce, tufidu at-takthir, abin da take nunawa da yawa akwai mala'iku fis samawati a cikin sammai. La tughni shafa'atuhum shay'a, ceton su baya wadatar da komai, illa min ba'di an ya'zana Allah, sai fa in bayan Allah ya riga ya yi izini da yin ceton, liman ya sha, ga wanda ya ga dama cikin mala'ikun, wa yarda, kuma ya ga wanda ya yadda a ceta din cikin waɗanda za a ceta. Wa kam min malakin fis samawati, da yawa akwai mala'iku cikin sammai, wannan na nuna yawan mala'iku din kenan. Wa ma ya'lamu junud rabbika illa hu, la tughni shafa'atuhum shay'a, wato ceton su ba zai wadatar da komai ba, illa min ba'di an yazana Allah, sai dai in bayan Allah ya riga ya izini da yin ceton, liman ya sha'u, ga wanda ya so, wa yarda, sannan ga wanda ya yarda a cece shi cikin waɗanda za a ceta din. Wato abin da wannan aya take nunawa, mala'iku kansu ga su wato ainihin suna da daraja, suna da kima, amma ba su da izinin su ce a ceci wani sai in Allah ne ba su izini. To idan ya zanto mala'iku tare da kimar su da falalansu da darajarsu, da cewa su ibadun mukramuna ne, da cewa su mukarrabuna ne, da cewa la yastakbiruna an ibadatihi ne, amma tare da haka ba su da ikon da za su ceci wani sai in Allah ya ba su izini. To ina ga wanda zai zo da awar ceto ko a nan gidan duniya ce shi zai ceci mutanensa? Ina fatan kun fahimta. Baya ga wannan sai aka ce wa kam min malakin fis samawati, tare da cewa ba a sama ne kadai mala'iku suke ba, har a cikin kasa akwai mala'iku. Kowane mutum da yake tafiya akwai mala'iku tare da shi. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibi. Wa laqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid iz yatalaqqa al-mutalaqiyani an al-yamin wa an al-shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Kaga da akwai mala'iku tare da mutane. Lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. Wannan duk mala'iku ne da suke tare da mu. Yata'aqabuna alaikum, yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil-laili wa mala'ikatun bin-nahari. Mala'iku safa da yamma suna tare da mutane. Lokacin la'asar akwai mala'ikun da suke saukowa wanda su za su kwana. Idan asubahi ta yi, waɗanda suka kwana su tafi, waɗansu kuma su sauko waɗanda za su yi ne. Kullum haka ake yi. To amma sai Allah ya keɓance kan min malakin fis samawati, bai kawo fil ardin ba kuma. Saboda me? Shine malamai suke cewa hikimar a nan gurin shine mala'ikun da ke can sama, musamman saman bakwai, da ko mala'ikun da ke ɗauke da al'arshi, waɗannan su ne makusanta Allah cikin mala'iku, waɗanda suka ɗara sauran fada. To idan ya zonto ko su na sama ɗin waɗanda suke da fada ɗin ba su da mallakar wani abu na ceto a hannunsu sai in Allah ya izini, to ina ga na ƙasa kuma ba sai an amfane su ba. Ina fata an fahimta. Duk wannan sai ya sake komar maka da magana zuwa ayar baya, qul lillahi shafa'atu jami'a. Ceto da ce mulkin Allah ne gaba ɗaya, ba wani wanda yake mulkin sa sai Allah ta'ala. To duk wannan me yake nuna wa waɗannan ayoyi da suke kore ceto? Duk wannan ciko ne na tauhidi. Yadda da cewa akwai ceto ɗin tabbatacce a wurin Allah, Allah na mallakarsa, ciko ne na tauhidi. Yadda da cewa wani a duniya baya mallakar ceto, ciko ne na tauhidi. Don kamar yadda na sha faɗa mana, nike kuma nanata mana, duk shirka masu shirka sun makale ne da sunan ceto suka faɗa cikin shirka. Kirista suna shirka saboda sun makale cewa Yesu Almasihu, Annabi Isa dan na Maryamu, zai cece su. Hakan mushrikan Larabawa da suke bauta mala'iku, su ma sun makale ne cewa mala'iku za su cece su. Haka wanda suke bauta Lata da Uzza da Manat, dukan waɗannan sun makale ne cewa da Lata da Uzza da Manat ba su da wuta, ba su da aljanna, amma za su yi ceto ne, su za su sama musu fada wajen Allah.
To haka masu bin waliyai da kamba masu da ba su martaban da ba su kai ta ba, su ma duk sun makale ne akan cewa waliyan nan za su yi ceto. Wato ceto wata babbar kafa ce da masu shirka suka samu suka shiga cikin shirka gadan-gadan kawai ta ƙofar ceto. Ina fatan kun fahimta da kyau. Shi yasa duk inda aka yi maganan shirka sai kaga akwai maganan ceto a kusa da wajen. Duk inda aka yi maganan ceto kuma sai kaga akwai maganan shirka kusa da wajen. Duk inda aka kore ceto sai kaga ana zargin Larabawa ne don sun riƙe ceto a matsayin wata hanya da suke yin shirka da Allah ta'ala. Ina fatan kun fahimta da kyau. To sai aka kore ceto daga hannun kowa sai aka mai da shi hannun Allah. To idan ya zanto ba mai mallakar sai Allah, kaga kenan ba wanda za a bauta sai wa? Sai Allah ta'ala shi kadai. Domin abin da yasa har ake bautawa wani Allah din dan tsammanin zai saman wa mutum ceto a wurin Allah, har sai mutum yayi fadanci ya bauta wannan din dan wannan ya samu masa shiga. To sai aka ce baya da shi, yanzu an rushe mai kenan bautar da mutum zai masa kenan dan ya samu wannan shigar. Idan aka ce baya da wannan ceton, ina fatan kuna fahimta da kyau. Wa qawlihi qul ud'u allazina za'amtum min dunillah la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ard وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير. Allah ce kul ka ce da su ud'ul ladzina za'amtum min dunillahi, ka ce da su masu tarayya da wani Allah ɗin nan waɗanda suka riki masu ceto wanda su suka kafa su da kansu ba da wahayi daga Allah ba, ba daga umarni daga manzon Allah ba, haka kawai suka zaɓo ɗin suka ce za su cece su. Ka ce da su ud'ul ladzina za'amtum, ku kirawo waɗanda kuka riya cewa su masu ceto ne min dunillahi, waɗanda ba Allah ɗin nan ba. Idan ma kun kiraye su, la yamlikuna misqala zarratin, to ba sa mallakar gwargwadon ƙwayar zarra fi samawati wala fil ardi, a cikin sammai ko a ƙasa. To idan aka kore musu mallakar daidai da ƙwayar zarra ko ƙwayar komai, aka ce ba sa mallakar komai a ciki, wannan na nuna hatta ceto ma baya hannunsu kenan. Ba sa iya mallakar abun a matsayin nasu ne, suna cin gashin kansu. La yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi. Abu na gaba, wa ma lahum fihi ma min shirk, sannan ba sa tarayya da Allah wajen mallakar abin, su ba su kaɗaitu ba da mallakarsa, kuma ba sa tarayya da Allah wajen mallakarsa. Wa ma lahu minhum min zahir, kuma su ba su awa Allah agaji ba dan ya samu mallakar wani abu a cikin sama ko ƙasa. Sai ya zanto me za su tsaya su fake da shi? Ceto. To sai Allah ce kuma wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Ceto baya amfani a wurin Allah sai ga wanda Allah din ya masa izini ce je kai ceto. An fahimta ko? Duk wannan na nuna kore ceto din daga hannun kowa sai a hannun Allah ta'ala shi kadai. Qala Abul Abbas, idan an ce Abul Abbas shine Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kenan. Abul Abbas ya faɗa ya ce nafallahu amma siwahu kullama yata'allaqu bihi al-mushrikuna. Ubangiji ta'ala ya korewa wanda ba shi ba, ya kore masa dukkan abin da masu shirka suke ratayuwa da shi. Fa nafa an yakuna li ghairihi mulkun, Allah ya hana a ce wani yana da wani mulkin wani ba a sararin duniyan nan cewa mallakarsa ne, sai dai in Allah ya ba mutum aro. Aw qisṭun minhu, ko a ce mutum yana mallakar rabin abin ko da ba mallake shi gaba ɗaya ba. Aw yakunu aunan lillahi, ko a ce mutum yana zama mataimakin Allah wajen mallakar abin. Duk Allah ya kore wannan gaba ɗaya. To yanzu mai rage kenan? Sai ceto mutum zai da'awa. Sai ce walam yabqa illa shafa'a, ba abin da ya rage sai ceto. Mutum zai ce ai yana da shiga wajen Allah, zai je samun maka fada. Fa bayyana annaha la tanfa'u illa liman azina lahu rabb. To sai Allah ya ba da labarin ceto din baya amfani sai ga wanda Allah ya yi masa izini, kama kala, kamar yadda Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Wato su masu ceto ba za su ceci kowa ba illa liman irtada, sai ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala wato ya yarda da shi. To da haka dai a takaicen takaicewa maganar da muka sha nanatawa shine ceto iri biyu ne. Akwai ceto wanda aka tabbatar da shi a shari'ance, Shi wannan yana da sharuɗa biyu. Sharaɗin farko shine izini, Allah ya yi izini ga mai yin ceton. Kafin Allah ya yi izini ga mai yin ceton, mai ceton bai isa bai karambani. Kun fahimta da kyau? Mai ceto bai isa bai karambani ce zan ceci ne, sai in Allah ya yi masa izini ya ce je kai ceto. Wannan sharaɗin farko kenan. Sharaɗi na biyu, wanda za a ceta ya zanto Allah ya yadda da maganganunsa da ayyukansa. A maganganunsa ba shirka, a cikin ayyukansa babu shirka. Wannan baya hana mutum ya zanto yana ayyukan sabo, kila yana aikata waɗansu kaba'ira, amma dai a cikin dukkan ayyukan da yake yi ko maganganunsa babu shirka a ciki. To dukkan wanda maganansa ba shirka kuma aikinsa ba shirka, to wannan Allah na yin izini ga ɗaiɗaikun irin waɗannan domin a cece su. Yanzu sharuɗa nawa kenan ake da sojan ceto? Guda biyu. Sharaɗin farko izini, sharaɗi na biyu fa yarda da wanda za a ceta ɗin. To kaga a nan gurin idan ka kafa wani ka ce zai cece ka, ka yi ƙarya ta ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko da ka ce wani ɗin zai ceto, ba a tashi kiyama ballantana ka san yana cikin waɗanda za a yi wa izini. Ba ka da wata aya a ƙur'anance ko wani bayani daga annabi a hadisance da aka nassanta sunansa cewa zai ceto. Yanzu kai ne ka naɗa shi da kanka, yanzu ka ƙarya kai. Na biyu kuma ka ba kanka tabbas cewa Allah ya yarda da maganarka da aikinka, kai baka shirka. Tun kafin ka kai ga mutuwa ka san yaya gobanka ko jibinka za ta zo da shi. Yanzu mutum ya yi ƙarya ta ɓangare nawa kenan? Ta ɓangare biyu. Yayin da duk ya naɗa wani mai ceto tun daga nan gurin, ya ce shehi wani zai cece shi, wali wani zai cece shi, ya zama makarici ta ɓangare biyu, ta ɓangaren naɗa waliyan, ta ɓangaren kuma ya sa kansa cikin waɗanda za a ceta. Sa waliyinka ya zama mai ceto, wa ya ce kuma kai zaka zamanto cikin waɗanda za a ceta ɗin? Sa kai ka zanto cikin waɗanda za a ceta, wa ya ce maka waliyinka yana cikin masu ceta? Ina fatan kun fahimta da kyau. Wanda aka nassanta shine annabi sallallahu alaihi wasallama. To kuma annabi ba za ka ce wato wannan naku ne ku yan ɗariƙa kaɗa ku yan ɗariƙa kaza ku kaɗai ba, annabi na kowa da kowa ne. Dama wali ne kuka fake kuka ce shi wannan naku ne, ko yan ɗariƙa kaza kuna da wali ne wanda bai bi shi ba zai samu kaza ba, annabi kuma na kowa ne. To annabi ne yake da garanti kamar yadda za mu zo mu bayyana nan gaba, shi kuma wannan baya da garanti. Ina ba da fahimta da kyau. To kaga a nan gurin shi yasa wato ainihin kuskure yake shiga cikin itikadin masu ceto. Duk wanda zai yadda akwai ceto, ka ce ƙwarai akwai ceto tabbatacce, ga sharuɗansa guda biyu. To wanda zai iya cewa wannan sharuɗa guda biyu a ina suka zo? Sai ce cikin Qur'ani. Dan Allah ce man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ba wanda zai ceto a wurinsa sai da me? Sai da izininsa. To wannan izini ya riga ya bayar ne a baya ko zai bayar nan gaba? Zai bayar nan gaba. To yaya za ka yi kasancewa da wane da wane suna cikin waɗanda za a bai mu izinin, alhalin ko ba ka da aya ko hadisi kan haka? Kaga sai an je can. Idan ka ce kyautata masa zato muke dan na ga bawan Allah ne, sai mu ce dukkan kowanne mummuni ma muna kyautata masa zato, shi ma kila zai ceto. Kai ma ka kyautata kanka zato, kai ma za ka yi ceto. Ba haka ba ne? Haka ya kamata abin ya zama kenan. Ashe ba mu yin ceto sai da izinin sa. Wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allah. Dole sai in Allah ya yi izini. Wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina la. Kaga ɗin nan gurin hujjoji ne da ke nuna ba a yin ceto sai da izini, wato sharaɗin farko kenan. Sharaɗi na biyu, yarda da wanda za a ceta. Ayar wala yashfa'una illa liman irtada, ba wanda za a ceta sai wanda Allah ya yarda da shi. Ayar illa min ba'da an yazana Allahu liman yasha'u da kome wa yarda. Ayar cikin suratul Taha, yawma idhil la tanfa'u shafa'atu illa liman azna lahu ar-rahman wa radiya lahu qawla. Ya law ma baina aydihim wa khalfahum wa la yuhituna bihi ilma. Wannan sharuɗa guda biyu ga sunan a qur'anance, su ne sai da su ne ceto zai zama tabbatacce. Wannan shine ceto wanda yake tabbatacce wanda ya haɗa sharuɗan nan guda biyu.
Wanda yake korarre, wanda shari'a bata yadda da shi ba, shine dukkan ceton da ya rasa waɗannan sharuɗa guda biyu. Shine mutum ya zo ya kafa wani cewa na zai cece shi tun daga nan gurin ba tare da ya samu tabbas ba, ko mutum na aikata shirka, ya ƙi yin ibada, ya ƙi gyara alaƙa tsakaninsa da Ubangiji, ya fake da cewa wani zai cece shi gobe kiyama. To irin wannan tunanin wato ainihin mutanen Makka na lokacin Annabi kenan da suka bijire masa, sun ƙi yin aiki, sun dogara cewa za a cece su. Wannan su ne abin da ayoyin Alkur'ani suka yi ta nunawa, suka makale suka ce wani zai cece su, wani zai cece su. Allah ya nuna waɗannan ɗin da kuka ce za su yi ceto ba su da komai, har ya nuna waɗanda suka fi su ma kuma su ma ba su da komai ta fuskar ceto, to ballantana su. A fara'aitumul Lata wal Uzza wa manata salisata al ukhra, sai ce me? Alakum zakaru wa lahu al unsa, tilka idan qismatun dhiza, in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan, in yattabi'una illa adh-dhanna wa ma tahwa al-anfus, wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. Am lil insani ma tamanna, falillahi al-akhiratu wal ula, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Duk aka faro da Lata da Uzza ba su da komai, aka zo kan mala'ikuwa masu matsayi din aka ce suwa ba za su ceto ba, to ina ga Lata da Uzza kuma. Mala ce fa hadhihi shafa'atu allati yazunnuha al-mushrikuna, ceto irin wanda masu shirka suke zaton samu, hiya muntafiyatun yawmal qiyama, irin wannan ceton korarren ceto ne wanda babu shi gobe kiyama, kama nafa alquran, kama yadda Qur'ani ya kore. Wa akhbara an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam annahu ya'ti fa yasjudu li rabbih wa yahmaduhu la yabda'u bi shafa'ati awwalan, thumma yuqalu lahu irfa ra'sak wa qul yusma' wa sal tu'ta washfa tushaffa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari shi kansa annahu ya'ti, zai zo ranar tashin kiyama, fa yasjudu li rabbih, ya sujada ga Ubangiji, wa yahmaduhu, ya gode ma Ubangiji da dangogin yabo irin waɗanda bai taɓa sanin su ba, shi ma sai a ranar Allah zai sanashe shi. Malai ce la yabda bi shafa'ati awwalan, shi ma ba zai fara da ceto din ba sai yayi wani abu a wannan lokacin tukuna, shi ma wanda yake da tabbas mai garanti din kenan. Thumma yuqalu lahu, ya faɗi yayi sujada, sai a ce da shi irfa'a ra'sak, dago kanka daga sujada, wa qul yusma, faɗi za a saurari maganarka, wa sal tu'ta, roki za a baka, washfa tushaffa, nemi ceton za a baka ceton. To wannan hadisi kenan ya fayyace mana ga annabi zai yi wannan. To wani hadisi kuma ya nuna da wani da wani su kuma za su yi? Muna nan muna jira mu ga an kawo shi. Wannan hadisi hadisi ne mai tsawo, Imam Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito shi. To wanda suka tayar da janareta sun ce man da ke ciki ba zai fi minti 10 ba ko minti 15 zai kare. Da haka inda akwai waɗanda suke a shirye za su taimaka da ko galan ko rabin galan daga cikin motocinsu ko mashin ɗinsu, to sai su taimaka tun kafin ya abin nan a samu a hannu tun kafin janareton ya tsaya. In kuma har ya tsaya ba a samu ba, to shikenan sai dai mu yi kiran sallah, mu yi sallah sai sati na sama in Allah ya kai mu. Wa qala Abu Hurairata lahu sallallahu alaihi wa sallam, Abu Huraira ya faɗa ga manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce man as'adun nasi bi shafa'atika, wane ne mafi arzikin mutane wajen dacewa da ceton ka ranar tashin kiyama? Qala, sai Annabi ya ce man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, wanda ya faɗi la ilaha illallah da ikhlasi a zuciyarsa, ba da munafunci ba, ba da nifaka ba, tare da ikhlasi baya shirka, to wannan shine zai dace da ceto na. Yanzu nan gurin a fakaice sharɗa guda biyu na ceto duk sun haɗu cikin wannan hadisin, a wancan hadisi na farko da wannan na biyu, kamar yadda suka haɗu a ayoyi. Domin sharaɗi na farko shine neman izini ko? To Annabi ya nemi izini kenan. Da ya zo bai je ya ce a ceci wani a ceci wani ba, sai ya faɗi ya sujada ga Ubangiji.
Yana ta yabon Ubangiji, bai tashi ba har sai da Allah ya ce da shi mai irfa'a ra'sak wasal tu'ta washfa tushaffa wa qul yusma wasal tu'ta washfa tushaffa, har sai da aka bashi wannan izinin sannan ya tashi zai to kaga wannan mun samu cewa annabi ma ba zai ba sai da aka yi mai izini, mun samu sharadin farko. To sharadi na biyu shine a cikin hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ke tambayar annabi waye zai dace da cetonka? Ya ce kowa da kowa. Sai ce man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi. To wanda ko yake da ikhlasi cikin zuciyarsa shine wanda Allah ya yarda da maganganunsa da ayyukansa. Kamar yadda muka faɗa, wannan baya hana yayi ayyukan sabo, sai dai ba shirka cikin al'amuransa, sannan ba nifaka ba munafunci tattare da shi. To kun ga duk sharuɗa guda biyu sun tabbatu a qur'anance a hadisance. Fatilka shafa'atu li ahli al-ikhlas bi iznillah. Mala ya ce wannan ceto yana tabbata ne ga ma'abuta ikhlasi da izinin Ubangiji. Wannan hadisi na Abu Hurairah ko yana cikin Bukhari, haka Imam Ahmad ya rawaito shi, haka Ibn Hibban. Fatilka shafa'atu li ahli al-ikhlas bi iznillah wa la takunu liman ashraka billahi. Irin wannan ceton baya tabbatuwa ga wanda ya shirka da Allah. Wanda ya shirka da Allah ba zai dace da samun ceto ba, ko yayi da awarsa kawai zai zanto da awaci. To duk irin wannan ceton shine wanda Allah ke korewa na mutanen da suke shirka. An fahimta ko? Shine wata ku yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha adlun wa la hum yunsarun. Wa zaril ladzina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum alhayatud dunya wa dhakkir bihi an tubsala nafsun bima kasabat laysa laha min dunillahi waliyyun wa la shafi'un wa in ta'dal kullu 'adlin la yu'khadh minha ulaika alladhina ubsilu bima kasabu lahum sharabun min hamimin wa azabun alimun bima kanu yakfurun. Saboda haka duk wannan ceto ne irin wanda masu shirka suke abin nan shine Allah ke korewa. Tabbataccen ceto kuma shine aya. Wa haqiqatuhu anna Allah subhanahu huwa alladhi yatafaddalu ala ahli al-ikhlas fa yaghfiru lahum biwasitati du'a'i man adina lahu an yashfa. Hakikanin ceto tabbatacce shine Ubangiji ta'ala huwa allazi yatafaddalu ala ahli al-ikhlas, shine wanda yake saukar da falalansa bisa ga masu ikhlasi waɗanda suka mutu da cikakken tauhidi, waɗanda suka mutu babu nifaka tare da su, babu shirka tare da su. Fa yaghfiru lahum, sai Allah ya gafarta musu zunubansu biwasitati du'a'i man azna lahu, ta hanyar addu'ar wanda Allah ya yi izini gare shi an yashfa cewa ya yi ceto. Li yukrimahu, domin Ubangiji ya girmama shi ya karrama shi, wa yanala al-maqam al-mahmud, dan ya dace da matsayi ɗin nan wanda yake mai girma abin yabo. Wato ceto kenan ya ƙunshi girmamawa ta ɓangare guda biyu, ɓangaren wanda aka ba ceto cewa je kai ceto, da ɓangaren wanda aka ceta. Wanda aka ba shi ceto, Ubangiji na bayar da ceton nan ne don ya nuna matsayin wannan mutumin da aka ba ceton, da cewa ya fi sauran mutane daraja da falala wajen Allah. Wanda kuma aka ceta, Ubangiji na nuna yafe wasa gare shi dangane da cewa da fa shi mai kuskure ne, ya cancanci azaba, amma yanzu Allah ya masa rahama ne, ya yi masa gafara. Wato girmamawa ce ta duka bai bangarori guda biyu, ɓangaren wanda aka ceta da ɓangaren ko mai yin ceto. Fa shafa'atu allati nafaha alquran, amma ceto irin wanda alqur'ani ya kore kuwa shine ma kana fiha shirkun, shine ceton da ya kasance akwai shirka a ciki, ta yadda zaka ce wani mai ina yin ceto kuma sai ka rinka roƙonsa ceton tun daga nan gurin. Yanzu kaga ya tabbata a hadisance, a qur'anance annabi zai ceto. To amma duk da haka idan ka roki annabi ceton tun daga nan gurin ka roke shi, to ya zanto kana yin ibada kenan ga shi annabin, kayi shirka kenan. Idan kana so ka dace da ceton annabi sallallahu alaihi wasallam, abin da za ka yi shine sai ka yi hakikanin imani da Allah da hakikanin imani da manzon Allah din, kuma ka tsayu akan shiriyar annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda duk ya ce yi sai ka yi, abin da ya ce ka bari sai ka bari. Wannan baya hana ka yi addu'a ka roki Allah, ya Allah sani cikin waɗanda annabi zai ceta. Amma tun daga nan gurin kana cewa cece ni ya baban Qasim, cece ni ya baban Qasim, ya zanto ka roki annabi kenan, kai shirka. Da haka ranar tashin kiyama baka cikin waɗanda za su dace da ceton shi annabi. Dan an tambayi annabi man as'adun nasu bi shafa'atika, Sai ce man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, wanda kai yanzu la ilaha illallah bata zanto ba khalisan min qalbika, tunda ka roki annabi kai shirka kenan. Ina fata an fahimta da kyau. To kenan abin da yasa ceto shirka ke shiga ciki, kyautata zaton cewa wani zai ceto ko wali wani zai ceto ko mala'ika zai ceto, sai wanda ke so a cece shi kuma sai ya rinka roƙon mala'ika ko ya rinka roƙon gunkin ko ya rinka roƙon waliyin sa kan cewa wato samu cikin ceton ka ya wali wani, samu a damanka, kar a kula da mu, a yi menene da sauransu. To wannan duk shirka ce. To irin wannan ceton shi da Qur'ani ya rusa ya ce baya nan kuma baya da tasiri a gobe kiyama, ko mai shi ba zai ci more ceto ba. ولهذا أثبت الشفاعة بإذنه في مواضع. Don haka ne sai Allah ya tabbatar da ceto bi iznihi, cewa zai tabbata da ta hanyar izinin sa fi mawadi'a a wurare daban-daban. Wa qad bayyana an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, annabi kuma ya bayyana cewa annaha la takunu illa li ahli at-tauhid wal ikhlas. Ai ceto baya tabbatuwa sai daga mabuta tauhidi da kuma ikhlasi, su ne waɗanda ceton za su iya cin moriyar ceto idan an tashi yin ceto din. Wato kenan dai wannan bayani, wannan babi ya nuna mana ababai guda biyu. Farko akwai ceto shar'antacce wanda shari'a ta san da shi tare da sharuɗansa. Na biyu akwai ceto na masu da'awar ceto wanda shari'a ba ta san da shi ba, wannan kuma rusasshe ne. Da haka ayoyin Alkur'ani da suka rushe ceto suna rushe irin wancan ne wanda mushrikai ke da'awarsa. Ayoyin da suka tabbatar da ceto suna tabbatar da wanda shari'a ta tabbatar da shi ne mai sharuɗa guda biyu. Da haka da waɗancan ayoyin da waɗannan babu cin karo da juna. Idan mutum ya fahimci ceto ƙarƙashin ayoyin farko wanda suka rushe ceto gaba ɗaya, to sai bi mazhabin mu'tazilawa wanda suka rushe ceto suka ce babu shi. To shine mazhabin da waɗansu suka rinka bi a Kaduna, waɗansu malamai da ke can Kaduna suka yi ta cewa babu ceto, babu ceto, suka yi ta koro ayoyin wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha adlun wa la hum yunsarun laysa lahum min dunillahi waliyyun wala shafi wa in ta'dil kullu adl la yu'khadhu minha la tughni shafa'atu. Duk suka yi ta rushe ceto gaba ɗaya daga farkon sa har ƙarshen sa. To wannan yan bid'a ne su ma, mu'tazilawa, khawarij, su suka fara wannan da'awar a duniya. Sai kuma waɗanda suka fake da ceto, su kuma suka ƙi yin aiki suka fake da ceto, to su ma wannan yan bid'a ne. Ahlus sunna waɗanda suke tsaka-tsakiya su ne suka rushe irin ceton da Allah ya rushe wanda akwai shirka a ciki, suka tabbatar da irin ceton da Allah da manzon suka tabbatar wanda ke da sharuɗa guda biyu. Ta hanyar haka sai ka yi zanto ka yi imani da waɗancan ayoyin a yadda ya dace, ka yi imani da wannan ayoyin a yadda ya dace. Amma in ka shiga ɓangare ɗaya to za ka rushe waɗansu ayoyin kenan. In ka ɗauki ɓangaren rushe ceto, ya za ka yi da ayoyin da suka kawo wannan illa min ba da an yazana Allahu liman yasha'u wa yarda wa la yashfa'una illa liman irtada man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. To da yake yan bid'a dan bid'a ne, in ya so gina bid'a sa ko me zai sai ai wannan illa din wai istimrariya ce. To duk a da hau ba illa istimrariya tunda aka kirkiro na hau zuwa yau. Amma dan bid'a sai kirkiro abin sa, baya jin kunya, baya jin tsoron Allah, baya jin kunyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawai ce wai illa istimrariya. Eh, wannan istisna'in wai babu shi, wai manzal ladhi shafa indahu illa bi iznihi, waye zai ce to ai sai inda izinin sa, to kuma izinin babu shi, sai a fassara aya a haka. To wannan wanda suke rushe ceto daga farkon sa har ƙarshen sa kenan, wannan yan bid'a ne. Wanda kuma suke tabbatar da shi ga kowa da kowa, su ma kuma yan bid'a ne. Tsaka tsakiya shine waɗanda suka tsaya suka tabbatar da tabbataccen, suka rushe rusasshen. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata, suka zanto al'umma ta tsaka tsakiya. Ina fata an fahimta. Ƙarin bayani dai game da shi ceto ɗin ya kasu kashi biyu, manya-manyan kashi guda biyu. Akwai keɓantaccen ceto wanda ya shafi manzan Allah shi kaɗai, shine zai yi shi kaɗai. Kashin farko daga cikin wannan wanda ya shafi manzan Allah shi kaɗai yana da nau'ika guda uku. Nau'i na ɗaya daga cikinsu shine ash-shafa'atul uzma, babban ceto wanda ke shine makura ta fuskar ceto. Abin da zai faru bayan an tara mutane a gobe kiyama, kafin a yi hisabi, an kusanto da rana kusa da kawunan mutane, kawunan mutane na tafarfasa, kowa yana cikin jin, yana cikin gumi, ya lulluɓe shi gwargwadon aikinka, gwargwadon Sauki da zaka samu na gumin ko yawansa. Akwai wanda gumi iyakacin malwalanta, akwai wanda iyakacin gwiwa, akwai wanda iyakacin ƙirji, suna yawo cikin gumin su. A wannan lokaci mutane za su ɗunguma su tafi wajen Annabi Adam alaihi salam, su ambaci keɓantattun abubuwa da yake da su. Ya Annabi Adam, kai ne Abul bashar, baban kowa a duk duniyar nan, kai ne dan adam na farko. Na biyu, kai ne wanda Allah ya sa mala'iku suka yi masa sujada. Wato kaga wani abu na biyu da Allah yake bance Annabi Adam kin. Na uku, kai ne Allah ya halicce shi da hannunsa. Duk cikin mutane ba wanda Allah ce ya halicce shi da hannayensa sai Annabi Adam. Dan ya ce Iblisu, ya Iblisu, ma mana aka an tasjuda lima khalaqatu bi yadayya. Duk sauran mutane kun fa kun ne, amma Annabi Adam da hannayensa Allah ya halicce. To dan haka gashi tsananin da ake ciki, ka zo mana a yi ceto, Ubangiji ya yi hisabi, wanda zai tafi wuta tafi, wanda zai tafi aljanna tafi a huta. Annabi Adam ya ce me zan je in faɗa ni da aka hana ni cin bishiya na ci? Nafsi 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 nafsi. Annabi Adam zai ce ni ma ta kaina nake, ni ma ta kaina nake. Sai mutane su garzaya sai wurin Annabi Nuhu, shi ma su faɗi mazaya ɗin da yake da su. Su ce kai ne farkon manzanni a ban kasa, kafin ka ba a taɓa turo wani manzo ba sai kai. Saboda haka ga halin da ake ciki, a yi hisabi, ka je kai mana ceto, a yi hisabi, kowa sai inda ya nufa. Annabi Nuhu ma ya ba da hanzari irin nashi, ya ce ni da na roki Allah abin da bani da ilimi a kansa, na ce rabbi innabni min ahli wa inna wa'daka alhaqu wa anta hakamul hakimin. Allah ce innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih, fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka roke ni abin da baka da ilimi a kansa. Yace ni da na roki abin da bani da ilimi a kansa, in je in cewa Allah mai nafsi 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 nafsi, ni ma ta kaina nake. Sai mutane su garzaya kuma wajen Annabi Ibrahim, su ce to kai kuma kai ne Khalilullahi fil ardi, saboda haka ka zo ka yi ceto, shi ma ya ba da uzuri. Sai a garzaya wajen Annabi Musa, a ce kai ne wanda Allah ya wa magana kai tsaye kai da shi, wa kallama Allah Musa, ya baka rubutaccen littafi, ya keɓance ka da risalansa a tsakanin mutanenka. Ya ce ya Musa inni safaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami fa khudh ma atituka wa kun min shakirin. Zo ka ce to shi ma ya ba da uzuri, ya ce shi ma ga abin da yi ne da yake son kai. Mutanen sa garza wajen Annabi Isa alaihi salam, ce to kai kuma kai ne kalimullahi, kai ne kalimatullahi allati alqaha ila Maryama wa ruhun minhu. Kowane annabi sai an yi masa fadanci da wani keɓantaccen abu da yake da shi wanda sauran ba su yi tarayya da shi ba. To Annabi Isa shi ba zai ce ga na laifi kaza ba, bai ce laifin komai ba, sai ce a a ku tafi wajen Annabi Muhammad. Huwa allazi ghafara Allahu rabbuhu ma ghafara Allahu lahu rabbuhu ma taqaddama min dhanbi wa mata, shine wanda Allah ya gafarta masa gaba da baya na komai na shi, ku tafi wajen sa. Ana zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ana laha, ana laha, wannan dama nawa ne, wannan dama nawa ne. To kaga wannan shine ake kira ash-shafa'atul uzma, shine sai annabi zai faɗi ya sujada yayi ta yaban Allah da kalmomin yaban da bai san su ba shi ma sai a wannan rana. Sannan Ubangiji ya ce irfa rasak wa qul yusma wa sal tu'ta washfa tushaffa, kamar da makaranta a baya. To wannan ceton shine ake kira al-maqamul Mahmud, da Allah ce wa min al-layli fatahajjar bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Wannan hadisi na cikin Bukhari kuma na cikin Muslim. Ghaya fi siha kenan, hadisin Abu Hurairah. To wannan keɓantaccen ceto ne wanda annabi kaɗai ke da shi. Yanzu a nan gurin abin da za mu koya daga ciki na darasi, mu duba matsayin manyan annabawan nan. Kowanne an je an roƙe shi cewa ya zo ya ceto, kuma kowa ya san yana da fada ɗin cikin annabawan dukkan su, ai kowa na da fada wajen Allah waɗanda aka roƙa ɗin, amma kowa zai ce me? Nafsi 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 nafsi. Amma tare da haka akwai alkhawas alkhawas, waɗansu waliyai su ba ruwansu, ba sa cewa nafsi nafsi, kawai su za su yi ceto kai tsaye.
Shi yasa su masu bid'a sun san zaka kalubalance su da wannan hadisin, sai suka yi dabara, suka ce to ai kai ne baka sani ba, su annabawan matsayin su ne bai kai ba, su waliyai ya kai ne. Shine sai su koro maka wannan baitin, maqamun nubuwati fil barzakhi huwaiqar rasuli wa dunal wali. Sai ai matsayin annabawa a barzahu wato huwaiqar rasuli, sun dan ɗara manzanni kaɗan, dunal wali, amma ba su kai waliyai ba kuma. To waye a sama kenan gaba ɗaya? Waliyai, sannan sai wa? Sai annabawa, sannan sai wa? Sai manzanni daga ƙasa. To kaga waɗancan duk manzanni ne, da haka in ma an hana su, su waɗancan nasu za su samu shiga tunda suna sama da su. Shi yasa bid'a kullum haka take tafiya, suna da in sun faɗa ba a can gurin dan su je can gurin su ce kaza ne, sai su faɗe shi a nan dan idan an je can gurin su ce kaza. To kun ga wannan shine keɓantaccen ceto da ya shafi annabi, wanda annabi Muhammad ba wanda zai wannan har cikin annabawa gaba ɗaya. An fahimta da kyau. Na biyu, shafa'atuhu fi ahlil jannati an yadkhuluha. Bayan mutane sun hau siradi sun haye, ƙarshen siradi shine sai a je a shiga aljanna. To kuma sai a je a tarar da ƙofa a rufe, ga an zo ƙofar aljannan a rufe, nan ma sai annabi ya ce to a buɗe sannan kowa ya shiga. Akwai wani dogon hadisi wanda Ibnu Jarir Tabari da Abu Ya'la suka kawo shi, amma da'ifi ne, wanda yake fayyace dalla dalla daki daki na wannan ceton. Sai dai malamai suna kafa hujja da hadisin Muslim da annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ana awwalu shafi'in fil janna. To sai su kafa hujja da shi wajen wannan ceton na biyu cewa shi ma na annabi ne shi kadai. Waɗansu ma suna ƙara ƙarfi da ayan da Ubangiji madaukakin sarki ke cewa wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha. Suka ce wawu ɗin nan wa futihat abwabuha ai wa shaffa annabi sallallahu alaihi wa sallama futihat abwabuha kenan. Sai da annabi ya ce to sannan sai a buɗe ƙofar kenan. Sai suka kafa hujja da wancan hadisi na Muslim kuma su ƙara masa ƙarfi. Shi yasa suka ce a can gaba a ƙofar wuta da aka ce wasiqal ladzina, da aka ce wasiqal ladzina kafaru kai kafin wannan kai da aka ce wasiqal ladzina kafaru la jahannama zumaran hatta idza ja'uha futihat abwabuha, babu wawu, dama da an je ƙofar abu da take takadu ta wanda ya shafi kowa da kowa. Eh, na'am. To wannan kun ga kashi na farko kenan wanda annabi kadai ya shafa ko? To kashi na biyu wanda sauran masu ceto za su samu, annabi da sauran mummune na iya shiga ciki. Sai dai wannan sauran mummunan ba a san ba su waye, ba sunan kowa, da haka ganganci ne ka zo ka ce da wane da wane. To wannan kuma daga cikinsu shine kamar mutumin da ya aikin sabo wanda ya cancanci a yi masa azaba da wuta, sai yan uwansa mummune su cece shi. To wannan tun daga nan duniya sukan iya ceton dan uwansu din. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min muslimin yamutu fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'a illa shaffa'ahumullahu fihi. Yace ba wani mummuni da zai mutu a samu mutum 40 su tsaya za su yi masa sallah, suna masu roƙon Ubangiji ya tsamar da shi daga azaba, suna neman ceton sa, face sai Allah ya ba su ceton. Matukar wannan mutum 40 din ba sa shirka. To yanzu a nan wurin kaga sharaɗin cin moriyar irin wannan ceton, cin moriyar irin wannan addu'ar shi ma sharaɗi ne guda biyu. Shi mutumin ya zanto musulmi, dan annabi ya ce ba mun musulmi ya mutu, wanda ko ya mutu yana shirka kaga ba zai ci wannan moriyar ba. Na biyu, waɗanda za su yi masa sallah ɗin su zanto duk masu tauhidi. Dan ya ce fa yaqumu ala janazatiha 40 rajulan la yushrikuna billahi shay'a, zanto tantagaran Ahlus sunna da ba sa shirka. Mutum 40 zuwa abin da ya sama, ba shirka ba bid'a. 40 zuwa abin da ya sama, To shi ma wannan zai ci moriyar abin nan. To kaga wannan shine amfanin da malamai suke cewa, wato yana da kyau ko da wani lokaci ka kasance tare da yan uwanka musulmi su san ka. Duk yadda tsanani ya tsanani, kada ka ɓoye aƙidar ka kana yi kai kaɗai. Alal aƙalli ka ci moriyar addu'ar yan uwanka mummune bayan ka mutu. Wannan ko ba za ka ci moriyar addu'ar su ba sai in sun yi ne, sai in sun san ka. Yanzu yayin da duk ake haɗuwa da ɗan uwa a nan wajen karatu a wannan masallaci, ko a Beirut Road, ko a masallacin Bayero, ko a masallaci kaza, ko wuri kaza da aka san yan uwa suna haɗuwa, aka ce wane ya rasu, sai ka ji kowa na taimaka masa addu'a, sai ka ji kowa na ƙoƙarin aje wurin jana'izar da shi, sai ka samu taron mutanen kirki waɗanda suke ƙoƙarin nesanta shirka, nesanta bid'a, su ne suka yi gungu akan gawarka wajen yi maka sallah. To wannan ba ƙaramin riba ba ce zaka ci. Dai in an samu mutum 40 zuwa abin da ya sama suka roki Allah suka ce ya Allah gafarta masa, matuƙar kai baka shirka su ba sa shirka, duk sabanka za a gafarta maka. Da sai annabi ya faɗa cikin hadisin Muslim. Eh? Ayo, wake da shinkafa kuma mutum 40 da wanda ba sa shirka. Ga yadda ga annabi ya faɗa ka haɗa wake da shinkafa, masu shirka da marasa shirka da masu bid'a da yan bid'a. Ko an haɗu da yan bid'a, in dai Ahlus sunna sun fi yawa shikenan an ci riba. In dai an samu Ahlus sunna 40, to ai su ne ake kirgawa dama. Kun fahimta ko? To kaga wannan kowa zai amfana da shi. Na biyu, ash-shafa'atu fi man dakhala an-nar an yukhraja minha. Akwai ceto na wanda ya shiga wuta saboda zunubinsa, amma annabi waɗansu masu ceto su ceto shi ya fito, kamar annabi da sauran annaba ko waɗansu salihan bayi da ba a san ko suwaye ba sai nan gobe kiyama. Wannan hadisai masu tarin yawa sun taru a kansu, gaba ɗayan sahabbai sun yi ittifaki akan wannan, ba wanda ya saba kan wannan sai mu'tazilawa da khawarij. Nau'i na uku wanda shi ma ceto ne wanda zai iya shafar kowa da kowa, wato kowa na iya yin sa, ba a san ba suwaye suwaye, duk dai mummune ana sa ran su zamanto masu yin sa, shine ceto a cikin aljanna. A cikin aljanna ma ana ceto. Wannan bene na ɗaya ka zo ka same shi, kuma kana bene na uku ka ce ya Ubangiji a iso da wani inda muke. Sai Ubangiji ta Allah ya karɓi addu'an ka sai a iso da shi, dan kai ba za a sauko ka ba, dan an sauko da kai ya rage maka matsayi. Amma shi idan Allah ya ba shi ba komai, falala ce daga Ubangiji. To sai ka nemi ceton wanda yake kasa din, sai a ƙara maka da shi sama, a ƙara masa matsayi saboda kai. To wannan mummuni za su ci moriyar wannan gobe kiyama. Akwai aya a cikin suratul Tur da ta yi ishara zuwa ga wannan: wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay kullu imri'in bima kasaba rahin. Allah ce waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, sai kuma zurriyarsu ƴaƴansu da jikokinsu su ma suka yi imani suka yi aiki na gari, sai dai su ƴaƴan ba su yi aiki irin na mahaifan ba. Mahaifan na can benen sama, ƴaƴan suna benen ƙasa, duk ana cikin aljanna. Allah ce alhaqna bihim zurriyatahum, sai mu ɗauki ƴaƴansu mu kai musu, mu haɗa su da su. Wa ma alatnahum min amalihim min shay, ba za mu rage wa iyayen ko ƴaƴan wani abu na aikin su ba, dan da za a yi kasa da iyayen ka ga an rage musu matsayi. Kullum ri'in bima kasaba rahin. To irin wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi ceton da ya nema ga Abu Salama kenan, ya ce Allahu maghfir li Abi Salma warfa darajatahu fil mahdiyina wa afsih lahu fi qabrihi wa nawwir lahu fihi wa khlifhu fi aqibihi. Tun daga nan gidan duniya Annabi ne ya roƙi wannan, ya nemi wannan ceton ga Abu Salma. Yace ya Allah kai gafara ga Abu Salma, ya Allah ka ɗaukaka darajarsa a can sama cikin shiryayyu, ya Allah yalwata masa kabarinsa, ya Allah haskaka masa kabarin, ya Allah ka zame masa halifa cikin zurriyarsa, kasa to zalta koda bayan mutuwarsa. Wato iya addu'a irin ta annabi, komai wannan an gama komai kenan da aka wannan, me ya rage ba roƙa ba? Babu. To wannan hadisi shi ma hadisi na Ummu Salma kenan, yana cikin Sahih Muslim. To da haka dai kun ga kasusuwan ceto yadda suke, da wanda suka shafi annabi kadai da kuma waɗanda sauran al'umma suna ciki. Wanda suka shafi annabi kadai guda uku ko a shafa'atul uzma da shafa'atuhu fi ammihi Abi Talib da kuma Shafa'a fi dukhulil janna, wannan sun shafi annabi shi kadai. Sauran wannan kuma shafa'a da sunan cewa yi wa mutum addu'a shine lokacin mutuwarsa, a zuwa tsaya a yi masa sallah, ko bayan an binne shi a tsaya a roƙa masa gafara. In auren sallah aka samu mutum 40, can ma wajen addu'a guda 40 dai, duk yadda aka zuwa abin da ya sama, to suka roƙi Allah, Allah zai karɓi ceton. An fahimta ko? Shi yasa yana da kyau mutum yan uwansa su san cewa lallai yana kan sunna. Kar ka ɓoye sunna idan kana cikin ta, ka fito ka bayyana. Yanzu wani barasa yake sha kuma yake gasar shan barasa, baya jin kunya. Sai kai kana bin sunnar annabi sai ka ji kunya kuma. Wani barna yake, dan daba ne, sunan shi dan daba, sunan shi dan farauta, baya jin kunya ne bayyana shi dan daba ne, dan farauta ne. Wani dan nadeko ne, baya jin kunya ne sai shi dan nadeko ne. Sai kai kana sunnar annabi sai ka ji kunya, idan dalili me yana ka jin kunya? Mai bid'a baya jin kunya sai shi bid'a sai ki. To kuma kai sai kana sunna kuma sai ka rinka ɓoye ɓoye, menene za a yi maka a ciki? Da zaran ka jure ba abin da za a yi, zagi ne na farko za a yi, sai kuma a yi, kuma sai a gaji, kuma sai a daina. Idan tafiya ta yi tafiya, zagin ba a iya a gaban ka. Da ka so, assalamu alaikum, assalamu alaikum, sai ka ce ga sunan, ga sunan. A to ka riga ka gama da su kenan, ga sunan. Fihi masail, a cikin wannan babi akwai mas'aloli. Al'ula, mas'ala ta farko, tafsirul ayat. Mun fahimci tafsirin ayoyin nan da ya kawo su nau'ika guda biyar, ta farko har zuwa ta biyar. Asaniya, na biyu, sifatu shafa'atul manfiya. Mun fahimci siffa na ceto wanda Allah ya kore. Ceto wanda Allah ya kore shine ceto na masu shirka, waɗanda suke roƙon waɗanda suke tsammanin masu ceto ne, sai su rinka roƙon suna bauta musu tun daga nan. As-salisatu, mas'ala ta uku, sifatu shafa'atil musbata, sifa na ceto tabbatacce wanda muka ce yana da sharuɗa guda nawa? Biyu. Ar-rabi'atu, mas'ala ta huɗu a wannan babi, zikru shafa'atil kubra, ambatan babban ceto, wa hiya al-maqamul Mahmud, shine al-maqamul Mahmud wanda mun ambace shi cikin hadisi. Al-khamisatu, mas'ala ta biyar, sifatu ma yaf'aluhu sallallahu alaihi wa sallam, sifar abin da annabi zai yi idan ya zo neman ceto din. Wa annahu la yabda'u bi shafa'a, ba wai kawai zai tashi ba ne sai a ceto ne ya Ubangiji, bal yasjudu, abin da zai shine zai yi sujada. Fa iza uzina lahu shafa'a, idan an ba shi izini sannan kuma sai ya nemi ceto din. Dole dai manzon da zai shafa indahu illa bi iznihi kenan. As-sadisatu, mas'ala ta shida, man as'adun nasu biha, wane ne yafi kowa dacewa da ceton manzon Allah? Shine wa? Man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi, wanda ya mutu baya shirka baya bid'a, ya sa rai yana cikin ceton manzon Allah. Yanzu a nan gurin kenan, ko da an tabbatar da wali wani da wali wani da wali wani za su yi ceto, sai ka ce sallamna jadalan, mun sallama dan mu ji daɗin musu da kai za su yi ceto, amma da su da annabi waye zai fi dacewa da ceto? Manzo Allah zai dace da ceto. Sai ka ce to da ka samu kanka cikin ceton manzon Allah da ka samu kanka cikin ceton wancan, wanne fi? Na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bukatan waɗansu ka'idoji da ya wuce ikhlasi. Shikenan, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbihi, matuƙar ka tsare baka shirka baka bid'a, to shikenan ka sa rai cewa kana cikin waɗanda annabi zai cece su. In ko kana cikin annabi wanda annabi zai cece su, to kowa ma kana cece kai ƙyale ka. An fahimta ku? As-sabi'atu, mas'ala ta bakwai, annaha la takunu liman ashraka billahi, wannan ceto baya amfani ga wanda ya shirka da Allah. As-saminatu, mas'ala ta takwas, bayanu haqiqatiha, mun fahimci bayanin haƙiƙanin ceto. Shine muka ce bayanin haƙiƙanin ceto shine Ubangiji na yin falla ne ga shi mai ceton, ya karrama shi sai ya ba shi ceto don ya nuna matsayinsa sama da na sauran, kamar yadda Ubangiji ke yin rahama da yafiya ga wanda za a ceta, cewa kai mai laifi ne amma kuma gashi Allah ya yafe maka. An fahimta ku? To abin da muka faɗa na daidai Ubangiji shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe kuma Allah shi yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Shi ya halatta a kirayi mutum da suna Rashid ko Malik maimakon a ce Abdulrashid ko Abdulmalik?
Mutum sunansa Abdulmalik ko Abdulrashid, to baya dacewa a kira shi da suna Rashid kaɗai ko Malik kaɗai. Amma idan aka sa mutum suna Rashid tun asali ko aka sa masa Al-Malik tun asali, ya zanto ba a nufin kamanta shi da Allah, ana nufin faɗin wannan kalma a matsayin suna gare shi, wannan baya zama laifi. An fahimta ko? Wannan baya zama laifi, sai dai in sunansa a Abdulrashid kace kawai Rashid ka takaita, to shine sai ya zanto baka kira shi da sunansa ba. Ko Abdul Malik ka kira shi da Malik kadai, to sai ya zanto baka kira shi da sunansa ba. Wannan ya ce a fa anta tunqizu man fil nar, me ya fassara wannan aya? Allah na cewa fa man haqqa alaihi kalimatul azab, shi wanda kalmar azaba ta riga ta tabbata a kansa cewa Allah zai kona shi da wuta. A fa anta tunqizu man fil nar, shin kana da damar da zaka tsamar da wanda yake cikin wuta? Shine fassaranta. Wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da waɗanda suke inkarin ceto ke kafa hujja da ita. Suka ce masu cewa za a yi ceto suna cewa idan mutum ya shiga wuta za a fitar da shi, gashi kuma Allah na cewa afa anta tunqizu man fin nar, shin kai za ka fitar da wanda yake cikin wuta? Wato kenan kamar hadisan da suka ce za a ceci wani daga wuta, wato kamar sun ci karo da wannan ayar, su haka suke cewa. To amma nan ƙarancin fahimtar sa ne ya gawo musu da wannan fahimta, domin wannan afa anta tunqizu man fin nar, shin zaka iya tsamar da wanda yake cikin wuta har halin ya mutu yana shirka, ko ya mutu yana kafiri, ko ya mutu yana munafiki? Ba za ka iya ba, dan waɗannan dukkan su ba masu ceto ba ne, ba su da ahliya na ceto. Amma wanda duk kuwa ya mutu da ikhlasi, sabo ne ya kai shi wuta, to dama ba zai dawo cikin wuta ba, kamar yadda hadisan annabi suka nuna. Wannan shi ne sa kai imani da wannan, kai imani da wannan, ba da kare kafircewa wani ɓangare na ayoyin Alkur'ani ba. Amma idan ka ɗauki wannan ayar ka rushe ceto da ita, ka kafircewa dukkan ayoyin da suka ce akwai ceto inda izinin Allah, akwai ceto ga wanda Allah ya yarda da shi, duk ka kafircewa waɗancan ayoyin, sai ya zanto kana cikin afato nuna bi ba'd kitabi wa takfuruna bi ba'd, wa ma jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya wa yawm al-qiyamati yuradduna ila ashaddi al-azab wa ma Allahu bighafilin amma ya'malun ko amma ta'malun. Ma'ana shi yanzu mutum zai kafircewa wani sashi na ayoyi yayi imani da wani sashi na ayoyi, ba sakamakon wanda yake aikata haka face wato ainihin kaskanci a rayuwar duniya, kuma ranar tashin kiyama kai shi zuwa ga azaba mafi tsanani. Allah ya tsare mu. A taƙaice dai mazhabin yan bid'a ne hada ayoyi da ayoyi karo, ko hada hadisai da hadisai karo. Su da sun kalli wannan aya da wannan hadisi, a ƙarancin fahimtar su akwai cin karo tsakanin wannan aya da hadisi, to sai su rushe hadisin kawai su yi gaba. A maimakon su zargi fahimtar su cewa su ne ba su gano ba, su nemi ilimi ga wanda ya fi su, to sai su ƙi yin wannan. Allah kuma ya ce narfa wa darajati man nasha wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Suka ce narfa wa darajati man nasha ay fil ilmi, muna ɗaukaka darajar wanda muka so cikin ilimi. Kenan lalle duk ilimin ka wani ya tsara ka, duk ilimin wancan wani ya tsara shi. Abinda ka kasa fahimta sai ka nemi wani ya fahimtar da kai, amma ba kawai ka tsaya ka yarda da kanka ba ka rushe ayoyin Alkur'ani, kai ta hada ayoyin Qur'ani karo, kuma kana kafirce ma ayoyin Qur'ani. Wannan sakamakon da zaka samu kanka a ciki shine mutum ya kafirce ba tare da ya sani ba. Allah tsare mu. Wannan kuma yake cewa wai yana bayani dangane da ayatul kursi inda Allah yake cewa wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Ayatul kursi da ita ce Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Wannan ita ce mafi girman aya a Alkur'ani mai girma, wato mafi ɗaukaka da falala da darajar ayoyi. In ka bi ɗaiɗaikun ayoyi ba aya da tafi ayatul kursiyu falala a cikin ayoyin Alkur'ani gaba ɗayansu, kamar yadda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kuma dan ta ƙunshi tauhidi, Tauhidin uluhiyya da tauhidin rububiyya da al'asma'i was sifat gaba ɗaya ta kunshe su, ta ƙunshi nau'ikan tauhidin nan gaba ɗaya, siffanta Allah da siffofin kamala. Allahu la ilaha illa huwa, wato Allah shine wanda ba abin bauta na gaske illa huwa sai shi. Alhayyu alqayyum shine alhayyu rayayye, alqayyum kuma tsayayye wajen gudanar da rayayyu shine alqayyum. Domin alqayyumiyya tana nufin al-ihatatu bil makhluqina ilman wa hifzan, wato kulawa da dukkan halittu ta fuskar sanin me suke ciki, ta fuskar ba su kariya, ta fuskar ba su bukatan su gaba ɗaya ba tare da an gajiya ba. Shine qayyumiyya. Idan an ce alqayyum, tsayayye wajen gudanar da al'amuran bayansa, wajen lura da sama da ƙasa. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'di. Ma'ana Ubangiji shi ke riƙe da sama da ƙasa dan kar su kauce, kar su rushe. Inda za su kauce din, waye zai isa ya riƙe su ba Allah ba? Wa yumsiku samaa an taqa ala al-ardi illa bi iznihi. Kaga duk wannan qayyumiyya ce yake kula da sama da ƙasa, kuma Ubangiji shi ke kula da bayi. To shine alhayyu alqayyum. Alhayyu kuma rayayye. To wajen siffanta Allah da cewa rayayye, dole ka ce rayayye wato mafi cikan rayuwa, domin duk rayuwar da ba ta Allah ba, ba cikakkiyar rayuwa ba ce ba. Domin duk rayuwar mu rayuwa ce wadda take babu ta rigaye ta, sannan kuma babu za ta zo biyo bayanta. An fahimta ko? Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Da babu dan adam sai aka samar da shi. A shekarar rayuwar ba kamular rayuwa ba ce ba. An fahimta ko? Sannan bayan nan kuma zai zo ya mutu a neme shi a rasa. Hatta annabi Zakariya Allah ce masa wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a. Na halicce ka da can ko ba kowa ba ne kai, babu kai, ba a same ka ba, sai daga baya na halicce ka. Ashe kowa yana da farau, yana da karau, yana da farko, yana da ƙarshe. Amma Allah shi alhayyu ne, hayatan da'imatan, azalan wa abadan. Azalan bi ma'ana lam yasbiqhu adamun, wa abadan bi ma'ana la yalhaquhu zawalun. Shine ma'ana azaliyun kuma abadiyun shi Allah ta'ala. Azali wanda baya da farko, abadi wanda baya da ƙarshe. Huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. To shine al-hayyu al-qayyum. Al-qayyum kulawa da halittu. Me hujja kan cewa shine kula da halittu ne? Sai ce la ta'khuzuhu sinatun wala nawmun. Gengedi baya kama shi ballanta na barci. Sina muqaddimatun nawmi, annawm kuma annawmu nafsuhu. Muqaddimar barci din da barcin duk ba sa kwankwasa ma Ubangiji ƙofa. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Shine yake da abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai. Abin da ke cikin sammai, mala'iku da sauran halittu da komai yayi ma ke cikin sammai, wa ma fil ardi da abin da ke cikin ƙasai, lahu mulkin sa ne shi kadai. To kaga mun saka ce lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, amma ba a ce ma fis samawati wa ma fil ardi lahu, sai aka fara gabatar da lahu dan a nuna ikhtisasu Allah ta'ala bi mulkiyati ma fis samawati wa ma fil ardi, keɓantuwar Allah wajen mallakar abin da ke cikin sama ko ƙasa. Duk abin da ke cikin sama ko ƙasa mallakar sa ne shi kadai. In ka ga wani ya samu, Ubangiji ya ba shi aro. Da haka dukkan wani mabucin mulki, mulkinsa ba hakikanin mulki ba ne. Mulkin Allah shine mulki. Saboda mai muka ce mulkinsa ba hakikanin mulki ba ne? Saboda akwai wato abin da suke cewa nuqatu da'af, akwai ɓangarori na rauni a cikin mulkin dukkan wani mabucin mulki. Yana buƙatar 'yan security da za su kare shi.
Yana buƙatar ministoci da za su kula masa da waccan ma'aikata da waccan ma'aikata da waccan ma'aikata. Yana buƙatar gwamnoni da za su kula da waccan jiha da waccan jiha da waccan jiha. Yana buƙatar ma'abuta shawara a fuskar siyasa, a fuskar tattalin arziki, a fuskar harkokin waje, a fuskar gida, a fuskar wacece, komai dai yana buƙatar ma'abuta shawara a fuskar shari'a da komai da komai. Duk wannan me ya haifar da wannan? Kamala ko tawaya? Tawaya ta haifar da wannan. Shi yasa dole sai ya nemi wannan, shi mai mulki in ba na Allah ba ne ba. Sannan da san ba shi ba ne kan karaga, kuma sannan ba shi ne na ƙarshe ba, kuma dole kuma wani zai zo, ko a daɗe ko kar a daɗe, ko bana ko baɗi ko shekara 20 ko 30, ba shi 100 ba, wani dai zai zo. Wani nan ya zo ko yana da rai ko ba ya da rai, duka da ya rauni ne. In kana da rai wani ya zo ya karɓa, rauni ne. Tilasta maka ake ka sauka, rauni ne. Mutuwa kai wani ya hau, duka dai menene? Rauni ne. Shine fa mulkin mai mulki duk inda yake yana tattare da rauni tare da shi, ba komai ba ne shi. To amma Allah shine mai mulki, tabbataccen mulki, wanda ba taɓa yin wani lokaci da babu ba mulkin, ko ba a yin wani lokaci da za a zo a rasa mulkin, babu shi. Shine lahu ma fi samawati wa fil ardi man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Tunda mulkin sama da na ƙasa duk nashi ne, da mai yin ceto da waɗanda za a ceta duk nashi ne. Ashe za a yi ceton ba tare da ya sani ba ko ya yi izini? Da haka sai ce waye zai ceto a wurinsa? Ai ba wanda ya sai ceto a wurinsa illa bi izini. Ya law ma baina aydihim ma khalfahum, menene? Wa ya law ma baina aydihim ma khalfahum wallahi yutuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Ubangiji ta'ala ya san abin da yake kafin halittu da abin da zai biyo bayan su. Ma'ana kafin halittar mu ya san me ake ciki, bayan mutuwar mu kuma ya san me zai biyo baya. Ma baina aydihim ma khalfahum, ya san gaban su, ya san bayan su, gaba da baya din ta kowace irin hanya, gaba da baya ta kafin halitta da bayan mutuwa. Wato kenan kafin a halicci duniya da bayan duniya ta kare. Kafin halicci duniya Allah ya san me ake ciki, bayan duniya ta kare Allah ya san me za a yi kiyama. Wannan yana nuna gamewar mulkin Allah kenan, gamewar ilimin sa. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi. To wannan suna fassara shi fassara biyu, sai su ce wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, bayi ba sa iya kewaye wani abu na ilimin Allah illa bima sha'a, sai gurgudan abin da ya so. Ma'ana ba ka iya sanin wani abu cikin al'amuran da za su amfane ka a duniya ko a lahira sai irin abin da Allah ya sanar da kai. Dan kowa an halicce shi, an haife shi yana jahili. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Wato kenan ba ma sanin komai, da ma san jahiliya ka halice mu, sai me? Sai abin da Allah ya so mu sani na game da abin da ake sani din. Waɗansu suka ce a'a, wallahi hituna bi shay'in min ilmihi, su bayi ba sa sanin wani abu game da shi Ubangiji din, game da zatinsa, illa bi ma sha, sai abin da ya ga dama. Shine sai ya bayyana miki, ya bayyana wa bayi siffofinsa, amma zatinsa ba za su iya sani ba. Wa ya taba ganin Allah? Duk wanda ya ce ya gani ma ƙarya yake, ko da su bai da su sun gani ƙarya ne. Annabi Musa ce a arini anzur ilayka, Allah sai me? Lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Abu Dharr al-Ghifari ya tambaya annabi, hal ra'aita rabbaka? A cikin hadisin Muslim, annabi ce nurun anna arahu, wani haske ya shiga tsakanina da shi, ta yaya zan gan shi? Ban gan shi ba, annabi bai gan shi ba, Annabi Musa bai gan shi ba. To kuma kai sai kai ka zo wani ko wani mai geza ko mai gigin ya zo gan shi, kaza ba zai yi ba. Ba wani wanda zai gan shi kenan, ba wani wanda zai gan shi. Lan tarani, haka Allah ce da shi, ba za ka ganni ba. Lan kuma li nafi sai fa'alu kenan, wato ko da nan gaba ba za ka ganni ba a nan duniya kenan, amma ranar tashin kiyama mummune za su gan shi.
To shine wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, ba su isa ba su kewaye da sanin Allah zatin sa din illa bima sha'a, sai dai abin da ya so su sani na siffofinsa. Siffofinsa kuma gashi ya ba da labarin siffofinsa. Daga cikin siffofinsa shine al-maliku, al-quddus, as-salamu, al-mu'minu, har zuwa ƙarshe. Duk wannan siffofi ne illa bima sha'a din kenan. Sai ce wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, kursiyin Allah ya yalwaci sama da ƙasa. Wato sama ta ɗaya ta fi ƙasar duniya faɗi, gaba ɗayan ƙasar duniya sama ta ɗaya ta fi ta faɗi da girma. Sama ta biyu ta fi ta farko, ta uku kuma ta fi ta biyu, haka har ka je ta bakwai ta fi dukkan sauran girma. To abin da yake gaba da saman bakwai shine kursiyu. To shi kuma kursiyu ɗin nan gaba ɗaya ka tattara saman sammai ta ɗaya zuwa ta bakwai ka sa su gaba ɗaya cikin kursiyu, tamfar ka ɗauki zobe ka jefa cikin daji. Shi yasa sai Allah ce wasi'a kursiyuhu as-samawati wal arda, kursiyun Allah ya yalwaci sama da ƙasa wajen faɗi, ma'ana ya fi sama ya fi ƙasa faɗi. Ka haɗe sammai ka haɗe ƙasai gaba ɗaya, kursiyu ya fi su girma. Wannan mai ki nunawa girman mulki, girman mulki, girman kudura. Litalamu anna Allah ala kulli shay'in qadirun wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. To tunda kursiyu ya fi su girma, ya yalwaci sama ya yalwaci ƙasa. To amma an ambaci kursiyu sai dai ka ji sunan tunda baka taba ganin sa ba. Sama kuma ka dan hango, ƙasa kuma kana raye a kanta. To saman da ta ka hango girman ta yafi ƙarfin misali a wurinka. Dan yanzu idan mutum zai kalli sama yana waje, zai bukaci sai ya ɗaga kai, duk inda ya kalla sama ce. Idan ya haka dai zai ga sama, in ya haka ma zai ga sama. Ba haka ba ne ba? Saboda girmanta. Ƙasa kuma ga shi abin mamakinta, inda ruwa ke cikin yankin ƙasa, inda tekuna suka mamaye ya fi inda bil'adama suke. Ka ɗauki mafaɗin duniya ka gani. To idan ka ɗauki tsandauri inda babu ruwa kuma na teku, ga kuma gulabe a ciki, ga koguna inda daidai mutane ba sa rayuwa. To kuma ka ɗauki tsantsar ƙasa inda bil'adama suke raye ɗin gaba ɗaya, ka haɗa da sauran shantam ɗin filin da ba mutane a ciki, mutane ba su ci kashi 1 cikin 10 na ƙasa ba, saboda girmanta. Duk wannan nuna gajiyawar ɗan adam. A nuna ɗan adam bai isa komai ba a cikin ƙasa ɗin ba, bai sai mallaki ƙasa ba, ballantana ya ce sama. To tare da girman sama ɗin da girman ƙasa sai ce wala ya'uduhu hifzuhuma, baya gajiyar da Allah kiyaye sama ɗin da kiyaye ƙasa, sai da ba za su samu rauni ba ko tangarɗa. Wa huwa al-aliyyul azim, shi Allah shine al-aliyyu, wato maɗaukaki, ɗaukaka iri uku: ɗaukakan zati, ɗaukaka ta rinjaye akan halittunsa, ɗaukaka ta girman matsayi a cikin zukatan wanda suka yi imani da shi. Idan ka ce al'aliyu kenan, al'azim ko mai girma. To da haka kursiyu kenan wani halitta ne cikin halittun Allah, wanda akwai asar daga Abdullahi dan Abbas ya ce al-kursiyyu mawdi'ul qadamaini, wato yana girman sa ya yalwaci sama da ƙasa. Sannan kuma a can saman kursiyu kuma akwai wani ruwa tafkeken teku, ba wanda ya san me yake riƙe da shi sai Allah. To kuma a saman ruwan nan al'arshi yake. Shi kuma kursiyu da ya fi sama da ƙasa ba, in an ɗauki kursiyu kuma an jefa kan al'arshi kawai ba sa komai ba, kamar ka ɗauki zobe ka jefa da shi cikin daji. To kuma Ubangiji ya daidaita kan al'arshi. Shine Abdullahi bin Rawaha ya ce shahidtu bi anna wa'dallahi haqqun wa anna an-nara maswa al-kafirina wa anna al-arsha fawqa al-ma'i tafin wa fawqa al-arshi rabbul alamin wa tahmiluhu mala'ikatun ghilazun mala'ikatul ilahi musawwimina. Yace na tabbatar alkawalin Allah gaskiya ne, na tabbatar wuta makomar kafirai ce, na tabbatar wato ainihin al'arshi yana kan ruwa, na tabbatar Ubangiji kuma yana kan al'arshi. An fahimta ku? To da haka tambayar kursi wasu mata za su yi jawo don mu samu fa'idar duka Dan mu san girman suran. Wannan in za mu tsaya tafsirin da fillah fillah ya fi haka, amma dai wannan zai baka fikira amma dan ka san girmanta da annabi ya faɗa cikin hadisi. Shi yasa mutum sai ya riƙa karanta da dare kullum zai kwanta barci. Annabi ce Allah zai turo ma mai gadi da zai rinka kiyaye ka. Wannan baya hana ka rufe gidanka, wannan baya hana ka ɗauki mai gadi, amma dai Ubangiji zai turo maka Hafiz, la yazalu laka min Allah Hafiz. Shi wannan Hafiz da Allah zai turo maka dan mai gadi na ƙofar gida zai hana barayi ne shiga, amma aljanu fa, to aljanu sai ayatul kursi kenan, aljanu sai ayatul kursi, sai karanta suratul baqara a cikin gida. Da haka sai kai ƙoƙarin ka iya karantawa daidai, matanka su iya karantawa daidai, ƴaƴanka da sun fara magana su iya karantawa, kowanne zai kwanta barci ya karantar da ƴaƴansa wannan, su ma su rinka yi da kansu. Wannan cikin sunnonin da bai kamata mutum ya sake da su ba. Wai wani yake cewa wai kenan idan mutum ya yi mafarki ya ga annabi shikenan ya haye. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya mafarki ya ganni to hakika ya ganni da gaske, dan shaidan baya kama da ni. Wannan ya tabbata daga annabi, wannan haka annabi ce, amma ba cewa idan ka mafarkin ka gan shi ba shikenan ka haye ka daina aiki. Wanda suka gan shi suka rayu da shi ma suka je yaki da shi suka dawo da shi ba su ce sun haye ba gaba ɗaya, aiki suka yi ta yi tukuru. Qur'ani na sauka na musu bishara, amma suna ta aiki tukuru ba su daina ba. Kuma in kana so mu gane in kai mafarki ka ga annabi a ce ka haye, to sai mu ga kuma ka fi kowa ibada da gangan jiki ko da dukiya in kana da ita, ka fi kowa tawadu da kaskantar da kai, to alamar ka haye kenan. Amma ka mafarki ka ga annabi ka ce ka haye amma kuma kana tsiyarka, to baka haye ba kenan. Dan ganin annabin kadai ba shi ne zai ce ba za ka shiga aljanna, ba shi ne zai baka tabbas in shiga aljanna ba ya kore maka shiga wuta. Dan in haka ne waɗansu sun gashi da ransa, waɗansu sun ba shi taimako ma da ransa, duk ya yi mu'amala da waɗansu, ya gaisa da waɗansu. Sa Abdullahi bin Ubay bin Salul ta suka ma annabi ya zo ya musu addu'a, ta suka yi rigar sa ji a ɗauka a yi musu likafani da ta rigar annabi dan jikin annabi ya taɓa jikinsu. Amma duk da haka Allah masa alkawarin azaba. Kaga ba gani ba kenan, karewar gani gashi dai rigar annabi ce ka sata, kuma ya zo ya maka sallah. To amma duk da haka Allah masa alkawarin azaba. To ko ballanta na ka gan shi a mafarki, kila ko a farkin ka fahimci hadisin wannan, na sha maimaita mana ma'anar wanda ya ga annabi a mafarki. To ya kai ka san annabi ne? Ba wai kawai duk wanda kai mafarki da shi a mafarki zaka ce ya ce ni ne annabi, kuma ka ce eh lalle, ka tashi kana ba da labari ai jiya na ga annabi a mafarki. A'a, yanzu kai dole dama sai in kai ka zama Ahlus sunna, Ahlus sunna kuma ka karanta sirar annabi kenan, tarihin annabi, siffofinsa na halitta, siffofinsa na ɗabi'a. Wannan siffofin da suka tabbata cikin hadisai cewa annabi sallallahu alaihi wa sallama tsakatsakiyar mutum ne, ba dogo ba ne ba, ba kuma gajere ba ne ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da faɗin ƙirji, annabi sallallahu alaihi wa sallam yana da fari, farin fuskar sa na karkata zuwa ga jajajaja. Annabi sallallahu alaihi wa sallam na da karan hanci. Annabi sallallahu alaihi wa sallam farin idansa fari kal, bakin kuma baki wuluk sallallahu alaihi wasallam, yana karkata zuwa ga kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallama gashin kansa yana da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da gashi cikakken gemu da saje a haɗe dan bai taɓa yankewa ba, cikakke tas a haɗe yake sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana yawan son fararen kaya, kuma yana kanshi sallallahu alaihi wasallama. Kuma baya kallon mutum ya zura masa ido kwar sallallahu alaihi wasallam. Idan kuka haɗa ido kuma sai ya sauke idon sa haka, baya zura maka ido yadda zai gajiyar da kai ya sa ka rasa inda zaka sa kanka, ya ta kallon ka dan zalama, baya yin haka sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan siffofin na annabi idan ka kiyaye su sai ka ga mutum a mafarki sai ce ni ne annabi, to wannan sai ka sa ran ka ga annabi cikin mafarki. Yanzu kana daga cikin gado wata bishara, amma abin da ya sa bisharan ta tsore kai ta yin ayyuka da gari. To amma kawai sai ka ga wani mutum baya da gemu a aske haɓarsa tas ya ce ni ne annabi, to Allah shaidan ne ba annabi ba ne. Ko ka ga wani mutum gajere ya ce ni ne annabi, ko ka ga wani mutum bakin fata baki wuluk ba balarabe bai ce shi ne annabi, Wannan duk ƙarya yake maka, shedan ne kawai zai yaudare ka. Kaga wani mutum da ya kawai dai ga dai siffa dai ta sauran gama garin mutane kawai ya ce maka shine annabi. To da haka idan kana so kai mafarki da annabi ya zanto tabbas, har ka gane annabin na gani ko ba shi na gani ba, karanta tarihin annabi, karanta sirarsa, ka duba siffofin annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Bukhari da Muslim, ka duba ash-shama'il muhammadiyya, ka duba wane ne wani littattafai da aka wanda suke fayyace siffofin annabi sallallahu alaihi wasallam, domin su ƙunshi hadisai ingantattu, siffofinsa na halitta, siffofinsa na halayya ta yau da gobe. Dai idan ka gani a mafarki ka san tabbas ka gani. Amma a kawai ba wani zaka zo ka gani ba, ka ga wani buzu, ka ga wani sarka yalla ya zo ya ce maka abin nan ya fito daga wajen can Morocco ko wata Mauritania ya ce maka shine annabi. To kaga nan wannan ya ce da Allah idan ana cikin karatu aka ja ayoyi a rinka taimaka mana da fassarar su. To insha Allah. Wannan yake cewa yana neman bayani dangane da istigasa da tabarruki da tawassuli. Wannan duk mun yi su a kasusuwan baya. Sai ka nemi masu kaset sai su fayyace maka ƙasar kaset din da waɗannan bayanan suke. Tabarruki babi ne guda nan wurin, ko mun karanta shi a baya, fasali guda mun karanta shi a baya. Haka tawassuli wanda mun sha ansawa cikin fatawa. Haka kuma abin da ya shafi wato abin nan istigasa shi ma babi ne guda muka karanta a ciki. Saboda haka sai mutum ya nemi wannan kaset din. Su ko masu ƙasar dabarar da ya kamata su rinka yi dan su sauƙaƙa kansu kuma kasuwancin su shi ma yayi kyau, shine idan mutum ya ɗauki kaset din sai ya rubuta date din wannan kaset din, sai kuma ya rubuta me aka yi bayani a ranar. Misali babin istigasa, ko an yi magana akan tawassuli ko kaza, ya samu dai wani unwani, wani headline da zai ba kaset din wanda za a ƙunshi saƙon da ke ciki. Kaga da an tashi nema da an zo da ya kalli jerin kaset din sa ya san me ake ciki. Ba kawai ya jere kitabu tauhid ba na ɗaya na biyu na uku, idan muka zo muka ce ina ka magana tawassuli bai sani ba. Wannan su ma dan su gyara sana'ar su. Wanda ya sujada ga wani yayi shirka, tambaya ta ƙarshe kenan. Duk wanda ya sujada ga wani yayi shirka tabbas. Me kake so ka ce a nan gurin? Mun ce Allah ya ce annabi Adam mala'iku su masa sujada, sun yi masa. Kar ka hada wannan da wancan. Wancan sun yi ne da umarnin Allah. An fahimta ko? Saboda haka tunda da umarnin Allah suka yi zai zama shirka. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Duk abin da aka yi da umarnin Allah ba shirka ba ne ba. An fahimta ko? Ko da Hajar al-Aswad da aka ce a sumbace shi, kaga wannan da umarnin Allah. Shi yasa Umar dan Khattab ya ce na san kai dutse ne baka cutarwa ko amfanarwa, ba dun na ga manzon Allah ya sumbace ka ba zan sumbace ka ba. Hajar al-Aswad da ke jikin Ka'aba. An fahimta ko? To dan haka sujada da aka yi wa Annabi Adam sujada ce da umarnin Allah. To shi yasa waɗansu malaman suke cewa wato ainihin ibada ce Allah ya umarta mala'iku su yi masa shi Allah ɗin, amma aka mayar da Adam ya zama sujada. Kamar yadda mu aka umarce mu mu kalli Ka'aba mu yi sujada, yayin da kuma sujadan muna yin ta ne don Allah. Don Ka'aba ɗin ba ita muke bauta ba, wa muke bautawa? Amma ina da alƙibla? Ka'aba. To haka su ma mala'iku Allah suka bautawa, amma wa aka samu sai zama masa alƙibla? Annabi Adam. Shine kawai magana. To yanzu kaga idan kai wa wani sujada kai wannan baka yi irin ta mala'iku ba kenan. Dan farko kai ba da umarnin Allah kai ba, sannan kai da kai masa kayi ne a matsayin shine ka bauta Allah ka ce wannan ne alƙibla ka sai ce to waye ya ce maka wannan alƙibla ce? Mu dai Ka'aba Allah ne ya ce mana alƙibla ce. Wa min haythu kharajta fa walli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Mala'iku kuma Allah ne ya ce musu annabi Adam ne alƙibla din ce, bisa ga wannan fahimtar ko wannan fassara. Su ma wa iz qulna min mala'ikati isjudu li Adam, kai kuma waye ya ce ka sa wane ya zama shine alƙiblar ka, daga ina ka samu? An fahimta ko? To wannan shine. Abu na ƙarshe shine a madadin kwamitin masallaci nake roƙon wa masallaci ɗin alfarma da makaranta gaba ɗaya, kasancewar ana wahalar mai ɗin nan matuƙa. Za ga wani lokacin janareta ɗin nan babu mai, sai an je an sai na black market a kallafa wannan yau, gobe a kallafa wannan jibi. Abu ne kuma na yau da gobe na da wahala matuƙa. Kuma Najeriya ba ta tabbas a halin yanzu.
Ba wanda zai ce ga lokacin da wutar lantarki za ta gyaru a nan ƙasar, komai ma na ƙasar ba wanda ya sai ce ga yanan da zai gyaru, inda tafiya ake ta yi. Karatu kuma za mu yi ta har illa ma sha Allah. Shi ne dai nasibin da muke sa rai da ya ɗaukewa mutum kewar musibar da ake ciki a ƙasar nan sauransu. Ko amma mutum ya samu abin da zai gyara kiyamarsa, mutuwa dai dole a mutuka sauransu. To sai muke roƙon alfarma ga waɗanda suke da ma cikin masu halartar karatu, kila ko wani yana da alaka da gidan mai, ko yana da shi, ko yana aiki a can, ko yana da aboki mai gidan mai. Za mu sai jarka 50 liters kullum ya kasance tana gidan mai. Idan sun samu sai a zuba mana, sai mu biya wannan kuɗin 50 liters din, sai a kawo aji. Shikenan an daina fama da cewa yau ba mai, gobe ba mai, jibi ba mai dangane da generator. Duk lokacin da aka kawo 50 liters, generator zai amfana, motar makaranta kuma za ta amfana. Duk lokacin da ya kare kuma a sake kaiwa wani lokacin da ya kare a sake kaiwa a samu. To in dai muka samu wannan cikin waɗanda suke da alaka da gidan mai ɗin, ko nasu ne, ko suna aiki a can, ko suna da alfarma a wajen, to wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske wajen gudanar a karatuttuka da kuma sauran ayyukanmu da suka shafi makaranta da masallaci gaba ɗaya. Ubangiji Allah ya taimaka mana. Da haka idan an samu masu wannan ɗin, idan an tashi sa iya nema na su yi mun bayani, ko ɗaya daga cikin 'yan kwamitin masallaci su yi musu bayani, don sai a sai jarka ɗin kuma sai a ba su. Allah shi taimaka mana. Assalamu alaikum.
والآن مع التلاوة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغرك تقلبهم في البلاد. كذبت قبلهم قوم نوح والأحزاب من بعدهم وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق فأخذتهم فكيف كان عقاب. وكذلك حقت كلمة ربك على الذين كفروا أنهم أصحاب النار. الذين يحملون العرش ومن حوله يسبحون بحمد ربهم ويؤمنون به ويستغفرون للذين آمنوا ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم. ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم، إنك أنت العزيز الحكيم. وقهم السيئات، ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته، وذلك هو الفوز العظيم. إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم